Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwa aure na kashi na 16. Safina bata gane maganar ba, hakan yasa ta ce, "Kamar ya?" Antima ta kalle ta, fuskarta tana nuna muhimmancin abin da ta tambaye ta, ta sake cewa, "Ina nufin wajen mu'amala aure tsakaninki da mijinki. Kina jin wani abu ne ko kuma shi yana miki korafi akan wani abu?" Habawa, Safina ta yi saurin ture bawul ɗin da ke kusa da ita, tare da sun koyar da kai tana rufe ido. "Ke, kin gani ba kunya zaki tsaya yi min ba. Ki sanar da ni na ji ko akwai wani taimako da zan iya yi miki. Na yi miki alƙawarin zame miki ‘yar uwa ta jini, kamar yadda kuke da Safwan, yanzu duk wani sirrin ki nawa ne, nawa naki ne. Kukan ki nawa ne, Safina, ki sa a ranki ke ma nawa naki ne, ta yadda za mu dinga shawo kan wasu matsalolin. Kar ki la'akari da cewa na girme ki sosai, a irin wannan abun babu girma ko kankanta." Cikin jin kunya Safina ta ce, "To anti, me zan ce miki yanzu?" "Ki gaya min yadda yake ji idan Ahmad ya neme ki. Shin kina jin daɗi? Kina jin farin ciki idan ya zo zai kusance ki?" Safina ta yi ƙasa da kai cikin jin nauyin da ta girgiza kai tare da cewa, "Gaskiya ni dai anti kawai dai." Safina ta faɗa haka ba tare ta sake cewa komai ba. Na san dama hakan za ta iya kasancewa tunda duka duka auren naku watan sanawa. Dama idan ba daɗewa kika yi ba, wasu abubuwan sai a hankali kake iya su. Amma yanzu dole sai kin tashi tsaye, tunda dai mijinki ya haɗa da duniya, dole ki ajiye kunya ki yi abin da ya dace. Yanzu ki fara cin wannan abubuwan, ina zuwa. Anti Ma'u ta faɗa tana miƙewa ta fita daga cikin ɗakin. Tana fita kamar jira Safina take yi, ta janyo wayar tana dubawa, wai ko za ta ga saƙon Ahmad ko miss call ɗinsa. Don ga baki ɗaya hankalinta da tunaninta yana kan shi. Ganin bata gani ba ne ya saka ta saki ɗan guntun tsaki. Me yasa ta damu da shi ne? Shi kila ma yana can gurin Mardiya dan ta ga ya ji haushin abin da ta yi masa. Tana zaune jugum har Anti Ma'u ta dawo hannunta ɗauke da wasu kofuna. Mika mata ta ce, "Unguwar ki shanye shi tas." Karɓa Safina ta tana kallon cikin kofin, bakinta ta kai ta ɗanɗana. Jin babu wani ɗaci ko bauri yasa ta fara sha a hankali. Sai kuma ta kalli Anti Ma'u ta ce, "Anti, kar na yi ƙauyenci da yawa, menene wannan ɗin?" Anti Ma'u ta yi murmushi ta ce, "Lemo ne." "Da me ake yi? Ya yi daɗi wallahi." Anti Ma'u ta yi dariya, "Safina kenan. Dabino ne fa da matsarƙwaila da kanumfari, shine na sa yayi sanyi. Wannan haɗin ki dinga yi kina sha haka nan, kin ji ko? Ina taimakawa mace sosai." Safina ta yi mata godiya. Hannun da ta kamo ta riƙe ta ce, "Ki cire kunya ki aje ta a ƙofar gidanki. Safina, maza da kike gani in kika iya tafiya da su akwai sauƙin sha'ani. In har duniyanci ta ƙwace miki miji, ki ma yi duniyanci ki dawo da mijinki. Me zaki jira? In har kika ci gaba da wannan kunyar, to ba shakka ko ba Mardiya ba, wata yar iska za ta saki ƙwace miki miji." Safina kanta na ƙasa tana sauraron ta. Yanzu lokaci ba zai bari mai abin da ya kamata ba, amma zan sa Ahmad ya kawo minki yadda za mu daɗe muna hirar mu. Cike da jin daɗi dan ba ƙaramin farin ciki Safina ke ji ba, ganin yadda Anti Ma'u ta saki jikinta da ita take hira da ita. Kayayyaki ta haɗo mata tana ta mata bayani. Daga ƙarshe ma sai rubutawa suka yi a fefa aka manna yadda ba za ta yi mistake ba. Cikin doguwar riga ta kanti Mardiya ta fito zuwa gurin kanta ba ɗan kwali, suka haɗa ido da Ahmad. Murmushi ta saka mai tana nuna masa rigar tare da yi masa nuni da ya. "Na yi kyau?" Tana ɗan ɗaga gira. Ahmad ya saci kallon Nana, ganin hankalinta yana kan awara, ya sa shi kanni ido ɗaya tare da haɗe babban ɗan yatsansa da na kusa da shi alamar wow. Ta rausayar da kai tare da girgiza kai alamar ba haka take sanya yaba ba. Cikin wasa ya ce, "Na siya, nawa za a siyar min?" Kawai suka ji muryar Nana na cewa, "Daddy, me ka siya?" Da sauri Ahmad ya ce, "Ah, ni ba da ke nake ba, Angel. Yau Daddy gobe ba school, malamai sun ce kowa daddyn sai kai shi yawon shaƙatawa. Ni ma za ka kai ni zoo? Ina son na ga kura da zaki da giwa." Ahmad ya kalli Mardiya ta saka masa murmushi tana ƙarasawa inda yake ta zauna. "Nana, ai ni gobe sai a hankali abubuwan da zan yi. Sai dai in Ami ta raka ki kuje tare ko diya?" Ya faɗa na kallon Mardiya. Ta zaro ido alamar wa. Nana ta katse masa hanzari ta hanyar cewa, "Daddy, ni dai gaskiya kai za ka kai na a mota, please Daddy, dan Allah." Sai kawai ta fara zubar da hawaye, tana yi kuma tana siɗe hannu da yajin awarar da ta ci. Ahmad ya janyo da jikinsa yana lallashi ya ce, "Ah, Nana, a'a, yanzu kam kin koyi rigima wallahi. Menene to na kukan?" Ta ce, "Ka ce fa ba za ka kai ni ba, Daddy." Hawaye ya shiga goge mata yana cewa, "Allah ya kai mu gobe. Ai da yamma za mu je ko?" Ta yi saurin ɗaga masa kai alamar eh. Ya ce, "Shikenan, share hawayenki, ki je ki alwala ki sallah." Ta miƙe da sauri tana murna ta fice. Cikin kwantar da kai a jikinsa Mardiya ta ce, "Farin cikin Nana da shagwabarta sun ƙare yau. Ka san sai magana take min, wai ta ji daɗi mun dawo gurin Daddy, gashi kullum tana ganin sa." Ahmad ya kwantar da kansa saman fuskarta, hannunsa cikin nata yana matsawa ya ce, "Ai na gani, yanzu gobe dole mu fita kenan." Cikin kwarkwasa Mardiya ta kai hannunta saman kirjinsa tana shafawa ta ce, "Ai kuwa dai dan kar ta fara wani tunanin, ka san yaro da sa'a ba a rai. Kuma dama ni ma ina son dan zuwa saboda na kwana biyu ban je ba. Allah ya kai mu, to sai mu je. Yanzu dai ki ɗaga ni da je ne alwala ne sallah, tunda ban samu jami'i ba." Ta sake makalewa jikinsa tana wani shakar shi tamkar za ta cinye masa gefen fuska ta ce, "Kai ne ka je aka bata maka rai, in dai cutie ce ka bar ta za ta dawo ai.
Kai ba irin mazan nan ba ne da za ku yi ta mace kamar wani mara aikin yi. Iya soyayya ka kaɗai za ta sa Cutie ta san kai ɗin ba na yarwa ba ne ba. Habawa kan Ahmad ya sake kumbura, wata irin isa da taka masa daren masa a cikin zuciyar shi. Tabbas abin da Mardiya ta faɗa gaskiya ne, shi kansa ya san ya iya kulawa da mace, tun daga shi nan tsaba shi ɗin jarumi ne, Mardiya ma ta kasa barin sa bare Safina da ya san shine duk wani gatanta a yanzu. Kina fa samun kai fadiya. Mardiya ta sake narkewa tana kuma shafarsa cikin kwarkwasa ta ce, ba wani fasa kai sai maganar gaskiya. Wai Cutie bata gaya maka irin tasirin da kake da shi a cikin duk wani mutum da ta rabe ka ba? Ya shiru yana tunani. Wannan me take ce masa ma, bari har ya san shi din wata tsiya ce a wurinta. Sai kawai bagarar da maganar ta hanyar miƙewa yana cewa, ban bai sallah ba, ga share isha'i tana tahuwa. Ina so idan na idan zan koma gidan Ummi, na jiya za mu ƙare da ita. Mardiya ta ɗan saki tsaki a ranta, wani irin haushin Ummi take ji, ganin tana neman hana ta sakewa da mijinta. Amma a fili sai ta miƙe ita ma tana cewa, kar ka wani damu honi, Ummi ai uwa ce mai hangen nesa. Abin da yasa za ta ɗauki zafi, ta yi zaton mun rabu kenan, kuma muke ƙoƙarin komawa. Ita ma ta san tsakanin miji da mata sai Allah, haka yake ni da kai haɗin Allah ne. Dan da bai nufa ba to zai sanya ƙiyayya mai zafi a tsakaninmu. Ahmad ya jinjina kai alamar tabbatar da zancenta. Suka fita tare, ya shiga ban ɗaki ya alwala, ya shiga ya sallah, ita kuma Mardiya ta shige ɗaki tana chat. Yana idarwa ya miƙe daga ƙofar ya tsaya don kar ma ya shiga ta tsaye da shi, can kuma ya ja Ummi da kuma Hawa, tunda ta sanar da shi ya je ya ɗauko Safina bayan isha'i. Da ya zan wuce. Mardiya da ke kwance a cikin ɗaki, Nana kuma daman tana makota, daga yin alwala ta tafi can, don duk ta saba da yaran dama. Shi yasa da saninta tana ganin ya shiga toilet ta tura ta makota, wai ta je su hira bayan magariba tunda akwai hasken farin wata. Cikin sauri ta fito, hannun ta riƙe da kwalbar turare. Sai da ta je dab da shi sannan ta tsaya tare da janyo masa wuyan riga, tana cewa, to honi sai ka dawo. A gaishe da Ummi, baka sa turare ba na ji baka kamshi sosai. Tana magana tana fesa masa. Nan da nan kamshi ya cika gurin, Ahmad ya shiga hura hanci yana shaka. Ya daga har rigarsa ta fesa masa sannan ya sauke yana cewa, na gode diya, kin ga yanzu aikin gyara kayanki, gashi sai kamshi nake yi. Tai dariya tana kamo hannunsa, hannunta ta shiga kaiwa tana yawo da shi a saman kirjinsa. Jin ya fara jin wani yanayi ya saka shi dan matsawa ya ce, Mardis, bari na wuce. Gani yadda ya fara tafiya ya sa ta rantsa ido saboda takaici. A haka ta raka shi har ƙofar gida. Ya turo Nana gida shi kuma ya shiga mota ya ja. Sai dai fara yin sallar isha'i a masallacin unguwar su Ummi kafin ya shiga gidan, bakinsa ɗauke da sallama. Babu kowa shiru gidan, ya shiga cikin falon, Ummi na kan sallaya tana sallah. Ahmad ya samu guri ya zauna, kada ya ce har yanzu Safina ba su dawo ba. Ina suka tafi haka? Gashi da saboda haushi ma bai tambayi inda za su ba. Shi fa san baya son dinga yawan mutane su dinga ɗauka ba mata aure ba ce. Tana yin sallama ya sauko daga kan kujerar ya koma kan kafet. Ya zauna yana ɗan jajjan gashin jiki. Idan ka gama abin da kake yi a gidan, za ka iya zuwa ka ɗauki matarka can gidan 'yar uwarka ku wuce. Kar kuma ka manta, yarinyar nan da ka auro marainiya ce ka sani. Idan haka zalunce ta ta wata hanyar da ka san babu mai tare mata, wallahi sai Allah ya kama ka. Tana kaiwa nan ta janyo tarbi ta fara ja. Ahmad ya kalle ta murya a raunane dan har ga Allah baya jin daɗin yadda Ummi ke yi masa. Yace dan Allah Ummi ki yi haƙuri, ki daina daure min fuska. Ummi ina da hankali na fa. Ta ya kuke tunanin zan zauna da Mardiya bayan babu aure? Wallahi Ummi saboda ma na tabbatar da cewa auren mu yana nan sai da muka je wajen wani malami. Ya ƙara mana haske, ya kuma tabbatar da cewa za mu iya ci gaba da zama ni da ita. Takaici ya ishi Ummi ta buga carbi akan sallaya ta ce, idan ka gama jawabin naka sai ka bar min ɗaki ina lazimi kana katse mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi dan Allah ki fahimce ni akan haka malam ba zan taɓa fahimtar ka ba tunda kai ma kanka har yanzu ba gama fahimtar kanka ba. Ka tashi ka bani waje nace ka je ka ɗauki matarka ku tafi. Yanayin yadda ta yi maganar ne ya saka shi yin saurin miƙewa don gab take da ta yi masa shegen duka a gurin. Ya ja kafa sauci ta yi mugun sanyi ya fara tafiya. Sai da ya je kusa da ƙofar fita ya ce gobe kawai ya ce zai zo. Ummi ta yi masa banza. Fita ya zuciya kamar za ta buɗu don tsabar zafin da ya ji tana yi masa. Ya sa takalman sa ya fice, kifa kansa ya lokacin da ya shiga cikin mota ya rantsa ido. Anya abin da yake yi ya kyauta kuwa? Ummi fa ke fushi da shi. Ya yi wa kansa adalci? Me yasa ba zai rabu da Mardiya ba tunda dai Ummi ba ta so? Ya girgiza kai, Mardiya ta dawo gurinsa da yanayin da yake jin ba zai iya baranta ba. Ummi za ta yi haƙuri nan gaba. Ya tabbata yanzu ɓacin ranta na ya mayar da Mardiya ne ba tare da ya sanar da su ba. Da kyar ya samu ya iya jan motar ya ƙarasa gidan Anti Ma'u. Sai da ya nokin sosai kafin a zo a buɗe masa. Ya fara wurga idanu yana son ya ga ta ina zai hango Safina amma wayan. Yaran Anti Ma'u suka shiga gaishe da shi yana amsawa. Anti Ma'u ta fito ta ce, Ahmad, gaba ɗaya kunya nake ji ma in kira ka da ƙanina. Wallahi ka bani kunya. Kunyar da nake ji ko a mafarki ban taɓa tunanin zaka jawo mana ita ba. Zai magana ta ce, banda asarar zuciya a ce har akwai abin da mace za ta ja ka da shi ka manta Allah da annabinsa. Duk abin da kake so a gun mace ba za ka yi ƙoƙari ka koya wa matarka ba. Ta ja tsaki ta ce, tar da wannan halin naka, kuma wallahi in har ka bari Safina ta kubce maka, ban san irin da na sanin da za ka yi ba. Ta koma ɗaki, iska ya furzar, wato dai shi yanzu kowa ya mai da shi ƙaramin yaro, sai ya ta saka shi a gaba ana ta mai faɗa. Kallon Farha ya ce, in ta fito ina mota.
Safina kwatin da ta ji ya zo, ta miƙe za ta fito, Anti Ma'u ta hana ta. Bayan ta koma ta sake sa mata turare, ta ce ki tabbatar kin ji hankalin mijinki. Ƴar karerayen nan da shagwaba duk ke ma ki dinga yi. Nan dai ta yi godiya kafin ta fito. Shi gama agogonsa ya sake dubawa, yau fa lalle ma Safina. Gaban mota Fara ta buɗe mata, sannan ta koma ciki, dan ba yanzu za ta tafi ba. Bai da mota ba, ya kalle ta cikin ƙunar yadda ta shigo ba ko ba shi haƙuri akan abin da ta mai. Gani yadda ta kalle shi ba haƙuri, ya sa ya ja kawai suka wuce gida. Ba wanda ya wani magana, ita kam a zuciyarta yadda za ta yi da shi kawai take tunani. Suna fakin ya fito zai wuce, ya gabata da niyyar fitowa, kamar ya gaba sai kuma ya dawo ya kalle ta. Ta buɗe ƙofar tana kallon shi, ya ce me yake jira? Ƙasa ta kalla, ya bi ƙasan da kallo, inda ta ɗan sa filasta a ƙaramar yatsarta. Mai da kallon sa ya kanta, ta ɗanyi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ƙafa ta ciwo take, ba zan iya shiga da kaina ba." Baki suke ce, "Gidan Ummi shigar da ke akai?" Daurewa ne. Gidan Anti Ma'u da kika jefa. Da kyar na fara tafiya, daga baya Farha ce ta riƙe ni. Oke, kina so ki ce wannan ɗan mitsitsin ciwon ne zai hana ki tafiya? Kai ta daga, bai san sanda ya murmushi ba, a hankali ita ma ta yi murmushin. Ya kawo da kai gefe yana kallon ciwon, kawai sai ya ji dariya ta zo mai. Kallon ta ya sake yi ya ce, "Na ji kafa ki na ciwo, to fito mu shiga gida." Kai ta girgiza ta miƙa mai hannunta, tana ɗan canza yanayin idanta zuwa kalar tausayi. Muntsinin bayan hannunta ya ce duk abin da aka ba wani ba da haƙuri sai miƙo hannu. Hannunta ta sake miƙa mai tana sake yin kalar tausayi da fuskarta. Ita a dole ga wacce za a tausayawa. Hannunta ya ɗan riƙe ɗan jawo ta da ƙarfi, ta ɗan dafa kafaɗarsa da sauri ganin kamar za ta faɗi. Hannu ya sa ya riƙo haɓarta yana kallonta. Ƙasa da idanta, murmushi ya ce, "Wai da gaske ba za ki iya tafiya ba ne?" Kai ta ɗaga masa a hankali tana yatsa na fuska irin na jin zafin nan. Kallon gun inda ta sa filasta ya ce, "Ba dai ɗaukan kike son ne ba ko?" Safina ta sake narkewa. Ganin yadda yake kallon ta yasa ta ji ashe dai irin wannan yar taɓara tana da daɗi. Cikin sake yatsa na fuska alamar jin zafi ta ce, "Ba fa nauyi gare ni babba." Baki ya sake buɗewa ya ɗago fuskarta sosai yana ƙare mata kallo ya ce, "A wai yau sai yake ki nuna min kalolinki ne? Ko dai baki bace mutanen ki ne suke sauya ki?" Ta ce, "Wanne ka fi so a cikin mutanen nawa na yau?" Hannu ya sa ya ɗaga ta, don dama farkon auren sa yana son ɗaga ta, saboda jikinta a lokacin sai ta ce ba ta so, sai ta ganta wai kamar 'yar yarinya. A bakin ƙofa ya tsaya ya ce, "Cutie, ya ke so a yi wurin buɗe ƙofar, tunda kin zo kin daddafe ni." Shiru tai tana tunani me ya kamata ta yi, can ta ce da shi, "Ka bani kiɗin ni sai na buɗe mana a haka." Bai san sanda ya sake yin dariya ba sosai, ya ce, "Wato da yau kin shirya sani wahala ko? Kada ki manta akwai bashin ba da haƙuri na akan ki." Kai ta ɗan ɗaga masa tana amsa kiɗin, ta buɗe ƙofa har da wani ɗan shishitun ciwo. A falo ya zaunar da ita ya zauna kusa da ita. Kafar ya kamo zai zare filasta ɗin. Tana gani zai zare ta sa hannu, sai dai kafin ta ankara ya zare ta. Idan ta rantse da sauri, a hankali ta ɗan buɗe ido ɗaya. Gani ta idanunsa a kanta. Ya ɗan shaɓa haɓasa a hankali ya ce, "Cutie, wannan ne hana ki tafiya?" Fuska ta buɗe ta kalli ƙafa tare da ya rufe hannu ta ce, "A haka ne za ka gan shi ɗan ƙarami amma a zahiri zafi ne da shi wanda har ma gwara mutum ya ji babban ciwo da shi." A wannan ɗin? Ta ɗaga kai. Ya ce, "Na ji, amma wulaƙancin da kika min ɗazafa." Ni ba ma wulaƙanci ba, kai ne ma fa kamun. Ta yi magana tana ɗan ɗauke kafaɗarta daga gunsa. Kafar ya sake riƙewa ya ce, "Ni ne ma na miki? In dinga bin kina disga nake cewa ni ne ma na miki wulaƙanci?" Ta ɗan kalle shi ta ce, "To ya zan yi ya Ahmad? Kai ne ka nuna wa kowa ba da matsayi a gunka, ni ban ma san sanda ne abin da ka ce ɗin ba." Waye shi daidai ƙara, ya sa hannu ya zaro ta, ganin sunan Mardiya ne ya saka ya kalli Safina kaɗan, ta ɗan sadda kanta ƙasa alamar nuna rashin jin daɗi. Sannan ta miƙe tana wani ɗingishi za ta bagwan. Ya saurin mai da waya cikin aljihu ba tare da ya ɗauka ba ya ce, "Cutie, ya kuka da Ummi kuwa? Ni har yanzu baki ce min komai ba." Haka kawai ta ji zuciyarta ta yi daɗi, lalle ta mima ce da ta ce ba ta yadda mijinta ya waya da matarsa a gabanta. Juyawa ta yi a hankali ta ɗan girgiza kai ta ce, "Ya Ahmad, ban sanya za mu yi ba. Dan ran Ummi yi masifar ɓaci sosai, don ko magana kin yadda ta yi mi, ta dinga min faɗa." Wula sai zari ya shafi kansa sannan ya miƙe zo inda take ya ce, "Haƙurin fa, kin bata? Kin ci ta yafe mu?" Safina ta mai da fuskar ta gefe guda ta ce, "A'a gaskiya." Da sauri ce, "Me yasa?" Ta ce, "Gaba ɗaya Ummi bata bani fuska ba wallahi. Sai ma wata hirar da muka yi daban, dan da alama ba ta son mi zancen ku da baban Nana." Dan ido ya rintse kaɗan sannan ya buɗe yana jan numfashi ya ce, "Ai na yi wa kawo magana, gobe in ya je kila a dace, tunda tana jin nauyinsa." Da kallon mamaki kawai ta bi shi, gani ta miƙe ta wuce ɗaki. Shi ma ɗakin sai ya cire kayansa sannan ya ɗau wayarsa. Saƙon Mardiya da turo ɗazu bayan ta kira bai ɗaga ba shine ya buɗe. Inda ta tura masa, "Honey, na san ranka ɓace yake yanzu, amma kar ka huce akan Cutie dan Allah. Sannan please ka zo ko da good night kiss ne in samu daga gurinka. Bana jin zan iya bacci in ban same shi ba yau. I love you so much, honey." Ta tura sticker na kisses kala-kala. Murmushi yayi shi ma ya tura mata kiss. Mikewa ya fito akan zai dan leka ta sai sallama sai ya dawo gidan.
Ɗakin da Safina ta shiga yana mai da wayarsa cikin aljihu. Daidai lokacin ita kuma ta fito daga wanka kenan, ta dan watsa ruwa saboda ta je yin alwala, ta ji tana buƙatar ta dan zuba ruwa a jikinta. Sanye take da tawul wanda da kire wuce mazaunanta. Kallon juna suka yi, ya dan kalli ɗakin ya ce, "Cutie, zan je na sai bread na kai wasu maman Nana. Mu ma na siyo mana namu guda ɗaya." Kai kawai ta ɗaga, bata ce komai ba. Ya kalli kafar ta ya ce, "Ko kina son na taho miki da magani?" Kai da girgiza alamar tare da wucewa wajen wardrobe. A'a, ba shi da ne wanka na sa Dettol a gurin. Yadda ta magana ne san ba a daɗin rai ta yi masa ba. Sai dai bai damu da abin da yana ta yin magana daidai ba. Yana fita daga ɗakin ta yi shiru tana kallon kanta a madubi. Anya haka zan yi ta zama ko kowa na min kallon wawiya? Tunawa da novel da take karantawa take kuma saurara a gidan rediyo. Turarenta na body spray da ke hannunta ɗan cillar ƙasa, sannan ta ɗan saki ƙara tare da kiran sunan Ahmad cikin ƙara. Har ya kai bakin ƙofa zai fita ya jiyo ihunta. Dawowa ɗakin yayi da sauri yana shiga, ta ruga da gudu ta rungume shi. Irke sosai ganin yadda take sake shigewa jikinsa, alama a firgice take. Cikin kulawa ya ce, "Cutie, menene?" Tana riƙe da rigarsa kam ta ce, "Na je shafa spray na gilmawa abu a cikin ɗakin, na shiga uku, sweetheart." Ta yi magana cikin alamun tsoro da firgita. "Abu kuma? Bera ne?" Tana riƙe da shi kam tana ɓoye fuska a ƙirjin shi ta ce, "Wallahi ban sani ba, tsoro nake ji." A jiya zuciya ya ce, "Sakin to na je na duba na game." Ta sake ƙanƙame shi tana rungume shi a jikinta ta ce, "Allah in na sake ka kila in sake ganin shi. Ni fa ko abodin tsoro ne da ni sosai." Haka ya ja ta suka shiga ɗakinsa, ya zaunar da ita a bakin gado, sannan ya koma ɗakin nata yana dube-dube. Sai dai duk yanda ya duba bai ga komai ba. Kayan da ta fito da shi akan gado, ya ɗauka ya shigo ɗakin, ya sake miƙa mata yana cewa, "Ban ga komai ba cutie, amma saboda tsaro ki zauna a nan in je in dawo, tunda nan ba komai." Hannunsa ta riƙe ta ce, "Na shiga uku, please kar ka tafi ka bar ni, gwara mu je tare." Dafa ta yi kaɗan ya ce, "Bread kawai zan siyo, ba daɗewa zan yi ba." Haka ya zare hannunta ya fita daga ɗakin. Hannunta ta sa a saman fuskarta tana shafawa, cikin ranta ta ce, "Safina, da alama wannan abin da kika aikata ba su kai ya zauna da ke ba. Ki canza salo, wannan bai yi ba." Ahmad kam cikin sauri ya je ya sayi bread ya wuce gidan. Dan da yawo Mardiya alƙawari zai je ne. Gara ya kai musu da sauri kafin Cutie ta shiga wani hali, tunda bai san ko me ta gani ba. Yana shiga gidan ya tarar da Nana na bacci akan kujera a falo, Mardiya kuwa tana kicin. Leƙa ya ganta tana rufe flask da ke kan babban tire. Juya ta da sauri ta matso ta rungume shi, kafin ya yi magana kawai ta fara sambata shi ta ko'ina. Leda hannunsa ya yadda na suka shiga miƙa wa junan saƙonni na tada tsantsar sha'awa. A hankali ta ɗago shanyayyen idanunta ta ɗora a nashi. Shi kanshi idanunsa sun canza. Ta ce, "Honey, har jikina ya yi sanyi, na ɗauka kana gidan Ummi har yanzu. Kin manta na miki text akan zan zo?" Wai da ta kalla ta ce, "Wallahi ban gani ba, ina nan ina tunanin ka. Ka san ne wasu seconds ban ji ka ba, komai na jiki na tsayawa yake yi cak." Murmushi ya ɗan jakuncin ta cikin wasa ya ce, "Kar ki damu, bari na wuce gida yanzu." Sake sakalo wuyan shi tana neman sake yin kissing ɗinsa. Leɓen ta ya sumbata da sauri tare ɗan janye ta ya ce, "Bacci nake ji, mai magana da safe." Kafin ta wani yunkuri har ya shiga falo. Nana ya kalla kawai ya ɗaga ta ya ɗaki da ita ya kwantar. Yana juyawa ya ga Mardiya a bakin ƙofa tana ɗan ɗaga mai gira, tana lasar leɓenta alamar da ta shirya masa tsaf. Shi kawai take jira. Murmushi ya ce, "Mardis, ke dai kullum da sabon salon ki ke zuwa mu. Hot night ɗin fa, ko baccin ya fi shi ne?" Kamar zai ce a'a, sai kuma ji zuciyar shi ta tuno da yadda ya bar Safina, dan har jikinta ya ga yana ɗan rawa. Ga fushin Ummi da yake son sai ta sauke sannan ya fuskanci Mardiya da duk wata fitinarta. Matsuwa ya ce, "Please a ajiye mishi zuwa gobe. Kaina har ciwo yake yi yanzu." Baki ta turo ta ce, "Ka kwana a nan mana to. Tunda da cutie ba wani abin za ta ce ba. Akwai aikin da zan yi da asuba. Ke dai ma yi magana kawai." Tana tsaye ya fito, sai kuma ta biyo shi da gudu ta rungume shi, ta sake sumbata shi ta ce, "I will miss you." "Me too," shi ma ya faɗa yana murmushi. Bai jira wani abu bai fita da sauri don ya san tsab za ta iya hana shi fita. Kai sai ya wuce gidan Safina, sai da ya kulle ko ina tare da addu'a sannan ya shiga ciki. Mamaki ya kama shi lokacin da ya buɗe ƙofar falon, ya ganta a rakuɓe jikin kujera ta cusa fuskarta cikin cinyoyinta. Da sauri ta miƙe tare da ruga da gudu ta kankame shi. Dama tana jiyo motsin rufe gate, ta fito daga cikin ɗakin ta da gudu ta dawo falo. Dan ta baje a ɗaki tana karatu. "Subhanallahi cutie, menene?" Cikin rudani Safina ta shiga cikin shi tana ɓoye fuskarta a jikin shi. "Ya Ahmad, akwai abu a cikin ɗakunan, kana fita na ga ya shigo cikin ɗakin ka." Ahmad ya riƙe ta sosai tare da shafa bayan ta yana cewa, "Kuma wallahi ɗazu na duba sosai ban ga komai ba. Shi yasa ma ina kyau Mardiya bread ban zauna ba, na san kina nan cikin tsoro." Habawa daɗi ya kama Safina ta cije ƙasar leɓenta na ƙasa cikin ranta da ce, "Oh, ashe duk abin iskanci ne dama. Yanzu an tama Umar da girman tana iya yin wannan abubuwan." Jide ya janyo ta ta sake makalewa jikinsa tana cewa, "Dan Allah kar ka bar ni kaɗai, wallahi tsoro nake ji." Sai ya sake janta zuwa jikinsa suka fara tafiya ɗaki. Ganin za su shiga nashi ya sa ta kuma cogewa tana rirriƙe shi ta ce, "Kar mu shiga nan ya Ahmad, abin ya koma ciki fa." Ya ce, "To ai zuwa za mu fara dubawa cutie, kila mu ga ko menene a ciki." Ta sake kankamewa a kirjinsa. "Ni dai ka bar shi gobe da safe a duba."
Ahmad ya ja numfashi, yadda yake jin bugun zuciyar ta kirjinsa ne ya saka shi dago kanta yana kallon ta yace, "To mu je na ɗauko laptop ɗina. Ina so na ɗan yi wani aiki ne a cikin ta." Suka shiga cikin ɗakin, still Safina tana jikinsa, ko motsin kirki ta hana shi. Aka yi ɗauko jakar laptop ɗin suka fito, ɗakin ta suka koma, Ahmad ya ajiye jakar akan gado yana cewa, "Gaskiya cutie, ke matsoraciya ce. Ina jin macin naka ne ko gizo-gizo kika gani?" Safina ta ce, Dan dai baka ga abin ba ne." "To na ji, yanzu zaki bani da aikin ko har yanzu tsoron ne?" Safina ta yi shiru, ita kam ta ji daɗin wannan yanayin da suke ciki, jin da take tamkar jaririya. Shin ta rabu da shi ya aikin ko ta ci gaba da yi masa fi'ili da feleke? Hancin da daji ya ja ne ya sa ta saurin cewa, "Kai baka jin bacci ne?" Zama yana riƙe da ita, ya fara ƙoƙarin ciro laptop ɗin yana cewa, "Ina ji mana cutie, wani ɗan aiki ne nake so na ƙarasa kafin gobe da safe." Safina ta samu kanta da ɗagowa ta kalle shi. Wani irin yanayi take ji a jikinta na tsantsar sha'awa da bata taɓa jin irin ta ba. Ta fara tunanin anya ba wani abu Anti Ma'u ta bata ba. Yanayin yadda take kallon sa ne ya saka shi yin murmushi yana cewa, "Wannan kallon fa cutie." Ta kawar da kai gefe, me za ta ce masa to? Gaskiya ban yadda da wannan kallon ba. Bari mu gani na menene. Yana magana yana ture laptop ɗin gefe, ya hau gadon sosai tare da janyo ta. "Bacci zami?" Cewa Safina ganin yana kissing ɗin wuyanta. "Haƙina za a bani. Haba cutie, kwana nawa ban ji ɗumin ki ba." Shigar da fuskar ta yi kirjinsa tana ɓuya. "Oya my cutie, ki sani bacci yau ba tare da na sha wata wahala ba, please." Ahmad ya faɗa yana zare mata rigar jikinta. Da yake babu bra, yana cirewa ta kuma kankame shi. Gabaki ɗaya albarkacin kirjinta suka sauka akan fatar kirjinsa. Ahmad ya mata wani irin riƙo sakamakon wani irin yarda ya ji tun daga tsakar kansa har zuwa babban ɗan yatsansa na ƙafa. Cikin wani irin shauƙi ya fara shafa ta. Safina ta daure ta dago kai tare da sanya bakinta kan kirjinsa ita ma. Mamaki ya kama Ahmad, ga daɗi yana ji ga kuma san tsokana ta fal a cikin ransa. "Wow cutie, ashe ke ɗin ma ba." Bata bari ya faɗa ba, ta yi saurin kai bakinta cikin nasa. Nan da nan suka shiga kissing ɗin juna. Ahmad ya shiga mamakin ganin yau ta cire duk wata kunya, ta yi masa abin da ta yi a mairan nan. "Cutie na ma ashe A ce. Ah, cutie, kin kashe ni yau wallahi. Ashe ban yi zaɓen tumin dare ba." Yana magana yana ƙoƙarin shigar ta. Ta saki wata ya ƙara sakamakon zafi da ta ɗan ji a gurin, saboda har lokacin ba wai gama buɗewa ta yi ba. Sosai Ahmad ya ji ta kuma yi masa daɗi, balle da masu ɗan kwana biyu sai ya dinga jin Safina daban. Ita ma kuma idan ta tuna yadda ta ji Mardiya na ihu tana sambatu ranar da ta dawo gidan, sai ita ma ta sake narke masa, da ita shagwaba tana kukan raki, wanda yake sake jefa Ahmad cikin tsantsar ƙaunarta. Sai da ya tabbatar ya samu nutsuwa, sannan ya ja ta yi manne ta a jikinsa yana shafar gashin kanta. "Cutie, me sirrin ne yau?" Ta yi shiru, to me za ta ce da shi? "Kin ji ki kuwa? Gaskiya yau na more da yawa." Kunya ta kama ta ta sake rantsa ido. "Ni dai kai shiru," ta faɗa tana gyara kwanciyarta a jikinsa. Wani irin bacci take ji a yanzu, ga wani irin farin ciki da yake shigar ta. "Cutie, kin shayar da ni zuma zaki hana ni yin magana?" Ya amma ni dai ya katse ta. "Wai kin daina ce min sweetheart din ne?" Cikin kama baki ta ce, "Oh sorry." "Ba wani sorry, ni ki daina ce min yaya. Haba, safara su ce yayi kima da miki haka ba kai." Safina ta tushe masa baki da hannunta tana cewa, "Kai dan Allah, ni wallahi kunya nake." Yi murmushi tare da zari hannu ya ce, "To kar ki ƙara ce min yaya, ko a gaban waye ni ki ce min sweetheart dina." Bata ce komai ba, ta rufe idanunta, dan a lokacin tana jikinsa ya hana ta sauka. Bacci ne ya fara fusgar shi, kafin ka ce menene tuni yayi bacci. Safina ta zare shi daga jikinta, ta ja blanket ta lulluɓe shi. Tashi ta shiga toilet ta yi wanka, sannan ta ɗauro alwala. Tana fitowa ta ga wayar Ahmad na ta faman kawo haske. Da a tunaninta ko alarm ne, sai kawai ta ga sunan mama na a jiki. Tana ta kiransa. Safina ta ja ɗan ƙaramin tsaki tare da ɗauke wayar ta kifata, yadda ba za ma ta kuma ganin haske bare ta ji san ɗauka. "Kya yi kya gama wallahi," ta faɗa tana janyo rigar da za ta saka, da yi sallah tana mita. "Ko kunya ma ba kya ji ana maganar saki uku kina ƙara cusa kanki," ta ja tsaki. Murdiya kam cike take da takaici, ta yi cilli da filan hannunta. Ko dai Ummi ta yi mata shamaki da Ahmad ne? Tun da ya kawo mata ta ga yana wani sauri sauri. Duk da jan hankalinsa da ta so idan ya biye mata, amma ya ki. Ji ta wani irin haushin Safina ya kama ta. Haka kawai take jin tamkar ita ce ta janyo masa rashin samun sa a wannan daren. Ta tura masa sako har uku amma babu reply. Tana son kiransa, tana gudun kai ga ta takura masa. A fili ta ce, "Banzan yarinya can duk ita ta shigo rayuwarmu. Ai wallahi da na san da auren ku ba zan taɓa yadda ba. Shi ma yayin Muktar shi ne munafiki. Ai san da aka sa rana ya sani amma ya ki sanar da ni. Da tun kafin a yi zan yi ƙoƙarin komawa gidan mijina. Ai duk ne ya jawo kaina." Ta mai da laifin kanta cike da jin haushi. Kwanciya ta janyo wayarta, wallahi ta hau, ta shiga wajen chat ɗinsa da Ahmad, ta dinga tura masa stickers na kuka da na love da na damuwa. Ta yi zaton za ta gan shi online ɗin, amma shiru. Ganin haka yasa ta tabbatar yayi baccin da ya ce yana ji. Bata san yana cin cutie yau ta fara canza masa lissafi ba. Mardiya ta kwanta ta miƙe zaune, a iya sanin ta Ahmad duk baccin da yake yi ba zai taɓa bacci ƙarfe 11 ba. Ta kasa nutsuwa. Gaba ɗaya chat ɗin mafita ya daga ranta, ta kashe datar, rintsa ido ta ce, "Bari na sake kiranka ko baka kusa da wayar ban sani ba." Shine ta ƙara kira, a lokacin kuma Ahmad ya yi bacci. Safina kuma ta fito daga wanka ta ga kiran, ta ki ɗagawa kuma. Cikin ɗan ƙaramin hauka ta saki ƙara tana bubbuga katifa.
Zan rama. Ahmad, yau dan kana gidan wannan ƙwailar yarinya shine zaka ki kula ni? Zaka dawo hannuna wallahi. Ba boka ba malam, ai na san duk wani lagonka. Allah ya kawo min kayan wajen 'yar Sakwata lafiya. Sai na shayar da kai garin da zaka kasa bambance Mardiya da Safina. Sakarai. Tana kaiwa nan ta sake bajewa akan gado. Tana so bacci ya ɗauke ta ko ta halin yaya ne. Dan ji ta gaba ɗaya an yayi mata jinsa a cikin idanunta. Alhamdulillah. To, 'yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 17. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mi sharing a gurguru ɗin ku.